Kotun ɗaukaka ƙara da ke sauraron shari'ar Sheikh Dr. Abdul-Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara a yau 27 ga watan Julai ta ci gaba da sauraron shari'ar. A inda a yau ma Barista Dalhatu Shehu, wato lauyan Abdul-Jabbar, ya ce alƙalin kotun ɗaukaka ƙara ba zai ci gaba da yi musu shari'a ba domin kuwa ba adali ba ne ba. Hakan ya biyo bayan tattaunawar da alƙalin kotun ɗaukaka ƙara yi da Grand Kadi na Kano kafin shari'ar. Tattaunawar tasu ta ce an ce ta kai aƙalla kusan minti 45 kafin ya fito ya ci gaba da sauraron shari'ar. Wannan ya sa lauyan Sheikh Dr. Abdul-Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara ya zarge shi da rashin yin adalci, a inda ya nemi a bashi a sahale masa ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara ta Abuja. Lallai wannan batu na tattaunawar da alƙali yi da wannan babban alƙali ya janyo wa al'umma shakku a zukatansu, a inda suke ganin cewa wannan shari'a ana yin ta ne kawai bisa son zuciya. Wasu kam na ganin abun ba haka yake ba. To kuma dai menene, Allah ya bani da gaskiya a duk inda take. Amin summa amin. Ku danna mana subscribe domin samun shirye-shirye ƙayatattu irin wannan. Mun gode.